Akwai littafi At-Tadawi bil Ashab wan Nabatat, littafin Sheikh Jamil Ahmad, yace cuta na sikila tana da magani, inna ma dai su Turawa sun faɗi abin da ilimin su ya tsaya ne. Sun ce ba ta da magani gwargwadon iya bincikensu. Yace amma cuta ce da idan an bi hanyoyi guda uku ana iya warkewa. Na farko, idan akwai ƙarancin jini, sai a duba a ga me yake haifar da cutar ƙarancin jinin, sai a magance. Na biyu kuma a duba maganin da ya dace da ƙarin jini. Shi yasa suka lissafo abubuwa guda uku, suka ce yana taimaka ma ƙashi, yana rage tauna da ciwon ƙashi, kuma yana hana cutar ƙarancin jini shiga jikin mutum. Sai suka kawo abubuwa guda uku. Na farko, iya binciken da aka yi, babu nono da madara mai daraja da albarka da tsada a duniya kamar na akuya. A Scotland, Algeria, in ka ji yadda ake sayansa a dirham za ka yi mamaki. 500 gram ɗinsa in ka ji kuɗinsa za ka yi mamaki. To nonon akuya, 'ya'yan Larabawa in suna fama da shi, abin da suke musu shine sai su nemo ganyen gwanda, sai su niƙa shi. In suka niƙa shi, sai su sa a cikin nonon akuya a dafa shi. In aka dafa shi, sai a sa musu zuma a dinga ba su. Ko da mace ce take da ƙarancin jini, in aka bata nonon akuya da zuma, cikin ikon Allah ana samun sauƙi. Amma mace mai ciki kuma ba a sanya mata ganyen gwanda saboda yana jijjiga ciki. Sai a samo busasshen ganyen gwanda da nonon akuya a dafa ana ba ma yara. Sannan kuma matsalar da ya shafi ƙashi, wadda suke fama da ciwon ƙafa ko ya kumbura, shi kuma ana sama musu bakdunus, shine da Turanci ake ce masa parsley. Sai a haɗa da citta, sai a haɗa tafannuwa, a tafasa a dinga basu suna sha. Sannan in crisis ɗin ya tashi suna kuka, abinda ake musu shine sai a samo ganyen man zaitun a zuba shi a cikin kowace irin madara ana ba su suna sha. Waɗannan hanyoyi guda uku ana bin su kuma ana samun sauƙi. Hanya guda ɗaya muna da shi, amma ni ban san sunansa da Hausa ba, amma asalin sunansa da Larabci ana ce masa jirjir akbar. Wannan jirjir akbar, kamar mu a yankinmu, yana fitowa a cikin rijiya, kuma za ka gan shi shi a wajen ni'ima yake fitowa, ba bado ba.